Allah subhanahu wataala da kansa yana cewa wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya nemi wani addini da ba na musulunci ba, Allah ce ba za a karɓa daga gare sa. Ma'ana duk abin da zai da sunan kyautatawa ba, Allah baya so. Sannan ranar alkiyama na cikin asarar. To akwai mamaki wani wanda yake da awon musulunci ya riƙa riya cewa wai wanda ba musulmi ba zai shiga aljanna. Abin da na ɗauka, wanda yake da wani aƙidar kafiri ne murtaddi, shi ma akan kansa yana jin kafirci a ransa ne, kawai ya ɓoye kafircinsa ne, ya bayyana musulunci a bayyane don gudun kada mutane su kyamace shi. Amma ba yanda za a yi wanda ya ƙudurce musulunci a ransa ya irin wannan ƙudurin a zuciyarsa.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah wanda ya aiko manzansa da shari'a da addinin gaskiya, domin Allah ya ɗaukaka shi akan addinai gabaki ɗaya, kuma Allah ya isa ya zama mai shaida. Ubangiji ya shaidi manzansa sallallahu alaihi wasallama da cewa shi mai gaskiya ne ta hanyar taimaka masa da mu'ujizozi manya-manya da hujjoji masu haske da dalilai bayyanannu. Dukkanin manzanni da Allah subhanahu wata'ala ya aiko ranar gobe alkiyama suna ƙarƙashin tutarsa, kowannensu yana neman cetonsa sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wata'ala ya rufe wa kowa ƙofar shari'a sai wanda ya biyo ta hanyarsa, ya rufe wa kowa ƙofar tsira sai wanda ya bi tafarkinsa. Ranar da Allah zai tattara halittu gaba ɗaya, ‘yan wuta sun tafi wuta, ‘yan aljanna za su shiga aljanna, ba za su shiga ba har sai ya karɓi mabuɗi ya buɗe, sallallahu alaihi wasallama ya fara shiga, gaba ɗaya za su biyo bayansa ne. Shine shugaban halittu, shine jagoran halittu. Babu wani abu a wannan duniyar da Allah ya halitta face yana masa salati. Gabaki ɗaya halittu halakakku ne, shine tseratar da su. Gabaki ɗaya halittu batattu ne, shine shiryar da su. Gabaki ɗaya halittu masu bacci ne, shine ya farkar da su, shine ya nuna musu hanyar shiriya, shine ya nuna musu hanyar tsira. Ya Ubangiji, kai yabo da aminci a gare shi da alayensa da sahabbansa waɗanda suka taimaki addininsa, suka tafi akan hanyarsa, suka yada addininsa a birni da ƙauye, suka shiga sasannin duniya har sai da suka tabbatar da wannan addinin ya je ko'ina. Muna godiya a gare ka ya Allah da ka samu a cikin al'ummarsa, ba don mun isa ba, ba don mun cancanta ba, sai don rahamarka da laɗafinka. Alhalin dubban al'ummomi sun yi buri suna fatan a ce ina ma a ce suna cikin al'ummarsa, amma ba su dace ba. Manzannin da ka aiko tun daga Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam har zuwa kan Annabi Musa da Isa, kowannen su yana fatan ina ma a ce ya ga manzan Allah a wannan duniyar, ina ma a ce ya zama sahabinsa. Ya Ubangiji, kamar yadda ƙofar ka a rufe take, babu wanda ya sai shiga fadarka sai ya bi ta hanyarsa, kamar yadda rahamarka a rufe take, babu wanda ya sai same ta sai wanda ya bi tafarkinsa. Muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, ka tabbatar da mu akan tafarkin annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Wannan martani ne zuwa ga wani fasiki wanda ya ridda ya bar addinin musulunci ta hanyar wasu miyagun kalamai da ya furta masu ɗoyi. Yana riya cewar wanda ya mutu ba akan tafarkin annabin tsira, annabin rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba zai shiga aljanna. Yana riya cewa wanda ya mutu yana cewa Allah uku ne, Allah yana da mata, yana da ɗa, zai shiga aljanna. A cewar sa wai aljanna ta Allah ce ba ta wani bace ba, don haka baka isa ka hana wani shiga aljannar Ubangiji ba. Ya manta cewa ubangijin da yake faɗi, in dai Allah da ya halicci sammai da ƙasa yake nufi, shine ya faɗi cewa innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lil-zalimin min ansar. Duk wanda ya shirka da Allah makomarsa wuta. Allah maɗaukakin sarki ce duk wanda ya shirka da Allah, Allah ya haramta masa aljanna kuma masa wuta. Azzalumai ba su da wani mataimaki. A cikin wannan ayar Ubangiji subhanahu wata'ala yana mai tabbatar da cewa wanda ya mutu bai imani ba, yana mai shirka da Allah, yana mai haɗa Allah da wani, to fa aljanna haramun ce a gare shi har sau uku. Haka dan wuta ne har sau uku. Na ɗaya Allah ce innahu man yushrik billahi, innahu damiru sha'ani ne. Ai yanda sha'anin yake, man adatu sharɗi ce, duk wanda yushrik billahi yayi shirka da Allah, Allah ya ce faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa aljanna. Ɗaya kenan. Wa ma'awahu nar, kuma makomarsa wuta, biyu kenan. Wa malil zalimin min ansar, kuma azzalimai ba su da wasu mataimaka, uku kenan. Duka fuskoki ukun suna lazamta kore masa aljanna tare da tabbatar da shi a wuta har sau uku. Allah ya haramta masa aljanna, sannan Allah ya ce shi dan wuta ne. Na uku Allah ya ce ba shi da wani mataimaki. Ta wace hanya zai shiga aljanna bayan Ubangiji subhanahu wataala ya kore masa waɗannan abubuwan? Haka Allah madaukakin sarki na cewa wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya rayu a wani addini, ya nemi wani addini da ba na musulunci ba, Yake neman wai zai shiga aljanna ba ta hanyar musulunci ba, to ya sani cewa falan yuqbala minhu, ba za a karɓa da gare shi ba. Duk irin alherin da zai, duk irin sallar da zai, duk irin ibadar da zai, duk wani abu da zai da sunan Allah yake wa Allah baya so, Allah ba zai karɓa ba. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, ko ranar lahira shi din yana cikin asararru. Bari mu ji kalaman wannan asararren, mu ji me ya furta. Daga bisani sai mu sanya jawaban wasu daga cikin malamai waɗanda suka yi magana. Daga cikin su akwai Sheikh Kabiru Haruna Gombe, duk da yake ba akan sa ya magana ba, amma ya magana ne akan masu tunani irin nasa, masu rubabbiyar ƙwaƙwalwa irin tasa, masu dattin zuciya da munafici irin nasa. Malam ya yi bayanai da ya kamata a ce an yaɗa su a wannan lokacin domin su zama martani ga zindiƙai murtaddai irin waɗannan. Bayan mun kawo muku jawabin Sheikh Kabiru Haruna Gombe, za mu hukunta da jawabin Sheikh Nasida Abdulkadir Goron Dutse, ɗaya daga cikin malaman ɗariƙar Tijjaniya, inda ya ba da labarin wani bawan Allah wanda ya mafarki an yi sama da shi. Me ya gani a sama? Menene ya faru? Duka da za ku ji a cikin jawabin sa idan mun sanya muku. Karo na farko bari mu fara da jawabin wannan zindiƙin wanda ya waɗannan kalaman.
Kuma dai mutane an cika shishigi wallahi. Ina ruwanka da tsarin Allah, ina ruwanka da al'amarin Allah, ina ruwanka da rahamar da Allah ya so ya ɗora wa bawansa kowaye ne. Ni fa a nawa ganin wannan Queen Elizabeth ɗin ta fi ma musulmai dewa dewa daga cikin musulmai da suke faredin kansu a matsayin wai su wanda su sun fi kowa tsarki. Bayan Allah subhanahu wataala sai da ya gaya mana da kanmu mu daina aibanta kanmu, mu daina tsarkake kanmu, falatu zaqu anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Ina ruwanka da shiga abin da Allah ya ce shi ya fi ka sanin wanda ya fi shi takawa, kada ku tsarkake kanku. Amma an tsaya ana taure adawa saboda na yi mafarki na ce na ga Queen Elizabeth a cikin aljanna, ko kuma na ce ita yar aljanna ce. Ko kun san cewa Queen Elizabeth tana da alaka da jinin manzo sallallahu alaihi wasallam? Ko wasu ku sun manta da leta da Dahiru Bauchi ya taɓa tura mata, Sheikh Dahiru Bauchi Maulana ya tura mata, ya gaya mata akan cewa ta dawo addinan kakanta. Ku je ku dubi tarihi, akwai wani ƙungiya na musulmai wanda kowa ya sani direct descendant ne na Fatimid dynasty na Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, daga yar shi Fatima radiyallahu anha, wanda suka zauna suka yi forming a ƙasa da ake kira Egypt. A lokacin da British ta karin wannan ƙasa, suka tattara wannan family suka kai su suka je suka ajiye su a British. Yanzu haka ana kiran su Aga Khan. Ku yi googling Aga Khan family. Wa'annan suna da direct relationship da Annabi. Daga nan Queen Elizabeth ta haɗa dangantaka da manzo sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma kun san cewa masallaci yanzu haka da yake Central London, wannan masallacin filin Queen Elizabeth ne ta bayar aka gina masallacin. Kuma wannan masallacin a matsayin da yake yanzu haka, idan kuka je duk wanda ya san wannan wuri ya san cewa daga US Embassy, gidan shugaban ƙasan Amerika a cikin Ingila, sai masallaci. Masallaci da sarauniyar Ingila ta ba wa musulmai a gina masallaci a Central London. Kuma duk wanda ya salla a wannan wuri tana da lada, ko kaki ko kaso. A daina bakin ciki da rahamar Allah. In Allah ya ga dama ya sa ta cikin aljanna zai sa ta, ba abin da ya shafe ka, ba abin da ya shafe ki. Yardan Allah ne, rahamansa ne, kyautan shi ne. Ni kuma ina mata kyakkyawan zato Allah ya sanya ta cikin.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To wai a ce mai irin waɗannan kalaman kuma yana sa ran a ci gaba da kiransa da musulmi. Duk wanda bai da wannan ya kafirta ba, shi ma ya kafirta. Duk wanda bai da wannan ya fita daga musulunci ya yarda ba, shi ma ya yarda. Domin wannan ba za ka ce wai hujja za a masa al'udhur bil jahl. Akwai masail ɗin da babu magana. Yanzu misali, wanda ya zo ya inkarin kalimatu shahada, to babu magana uzuri da jahilci. Yana da kuma yana cikin musulunci, ba wai wani bako ne can da zai shigo musulunci yanzu ba. Uwarsa musulma, ubansa musulmi, ya taso tun yana ƙarami har ya girma, ta iya ma an sa shi a makarantar islamiyya. Da wanda ya zo inkarin sallah, ya zo ya ce sallah ba farilla ba ce, wallahi ba za a masa uzuri da jahilci ba, ba za a masa uzuri da tawili ba, arne ne ya ridda. To duk wanda ya inkarin yake riya cewa wai wani mutum zai shiga aljanna, ko da bai imani da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko da bai sallah bai azumi zakka ba, ko da yana cewa Allah uku ne, yake tunanin wai zai shiga aljanna duk da ba musulmi ba ne, billahi alazim ya ridda.
Da dalilai na Qur'ani da muka kawo muku, da dalilai na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muka ambata muku. Ire-iren waɗannan mutanen suna nan da yawa. Mutum ya yi ridda amma yana kiran kansa da musulmi. Ba za su kirgu ba, an yi su a cikin zamanin da suka shuɗe. Misali, akwai waɗanda suka riƙa jingina kansu da musulunci. Bayan suna jingina kansu da musulunci, amma kuma suna riya cewa wato suna ma nema su yi inkarin manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne 'yan Ismailiya, suna cewa su ma kamar Shi'awa ne. Suna nema su inkarin manzancinsa. Wallahi arna ne, ba musulmai ba ne ba. To irin su suna nan. To fa ku san wannan, su kiristocin da kuke so ku burge, kiristocin da kuke so ku burge, shin a wajen su wanda bai yarda da Annabi Isa ba zai shiga aljanna? Mu musulmai mun yarda da manzancinsa, mun yarda annabin Allah ne, zababbe ne, fiyayye ne, mai tsarki ne. Ba ma jifansa da wata mummunar kalma, amma a haka saboda mun ki yarda da aqidarsa cewa dan Allah ne, a wajen su ba za mu shiga aljanna ba. Subhanallah. To amma mu addinin musulunci ya nuna mana duk wanda ya imani da Allah da manzansa da sauran manzanni da Allah ya aiko da littattafan da Allah ya saukar, ya yi imani da wuta da aljanna, ya yi imani da rukunan musulunci, zai shiga aljanna. Wannan shine addini na gaskiya. To saboda haka wannan mai wannan aƙida din ya sani cewa ya fita daga musulunci, sai dai in yana son musulunci ya dawo jaddada kalmar shahada. Wallahi in bai jaddada ba zai mutu arne kafiri, matuƙar yana da wannan aƙidar a cikin zuciyarsa. Allah Ubangiji ka tsare mu daga fitintunu na wannan zamanin, ƙarshen zamani da Allah ya kawo. Wallahi magabatan mu in saka irin wannan, inda a ce suna rayu daga cikin magabatan mu irin wannan take faruwa, wallahi wani zuciya zai haɗiya ya mutu. Wace musiba ce wannan ake so a ƙaƙuba mutane? Har yanzu duk irin waɗannan bala'in da aka jefa al'ummar mu, ana ta kashe su, ana ta haifar mana da sharri, har yanzu wasu suna cikin mu suna ɗaukar cewa waɗancan mutanen wai su ne adalai, suna ganin kamar wato su ne akan gaskiya saboda duniya ta ruɗe su, saboda sun ga an ba su duniya. Sun manta cewa a cikin duk littattafan da Allah ake takama, hatta Bible ɗin da ake ta takama da shi, su Yahudu da Nasara a littattafansu sun san cewa Allah ya ba da duniya ga wasu mutane, mutanen banza irin su Ƙaruna. Su sun sani. Sun san cewa Fir'auna ya yi mulki, ya azabtar da Banu Isra'ila tsawon lokaci, kuma shi ke mulkan mutane. Wannan bai sa ya zama akan gaskiya ba, hatta a wajen Kirista da Bayahudi. Kenan ba mulkar duniya da wasu mutane suke suna juya al'umma ne yake nuna cewa akan daidai suke ba, zai taɓa zama hujja ba. Tun da Allah halicci duniya yake jarraban mutane da irin ya ba maƙiyansa duniya ya hana masoyansa, dan ya gwada ya ga ya za ku yi. Wata ran ya juya abin duniyar ta koma ma hannun masoyansa. Su manta daulolin musulunci da aka yi masu ƙarfi a baya. Ala'ayi halin, ina mai jaddada muku cewa me wannan aƙidar ya bar musulunci, ya shirya ko bai shirya ba, ya yadda ko bai yadda ba. Wanda ma yayi kokonto kaɗan a ransa cewa bai kafarta ba, shi ma yayi ridda.
Bari sanya mana jawabin Sheikh Kabiru Haruna Gombe game da masu tunani irin wannan, domin ya zama hujja akan ire-iren su in za su tuba su tuba, domin malam ya gina maganganunsa akan dalilin Qur'ani da na Sunna. Da haka hujja ce akan duk wani mai tunani irin wannan. Ba wai magana ake ta wai Kirista ko a'a, ko Annabi Isa da Annabi Musa, duk manzannin da suka wuce ɗaya ya ce bai da Annabi Muhammad ba, wallahi wuta zai tafi. Tsiran su ɗaya su ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ka'ida ce ta Allah, kowane manzo sai ya yi imani da kowane manzo. Haka al'umma, duk wani manzo in ka kafirce masa kamar kafircewa sauran ne. Ka'ida a addinin musulunci, kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Duk wanda ya bambance ba za a kira shi musulmi ba, ko ya mutu ba za a masa sallah ba, ba za a yi masa likafani ba, ba kuma za a binne shi a makabartar musulmai ba. Bari mu sanya muku jawabin Sheikh Kabiru Haruna Gombe hafizahullah.
Kan wannan sai ka je wuta lahira. In kana ganin akwai wata shortcut, akwai ta inda za a iya zagayawa, akwai inda za a kewaya, ba dole sai an biyo ta ofishin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba ta kanka lokaci ne. Ni dai wallahi ban da kokonto akan wannan. Ita kadai ce hanyar da ta saura, babu wata. Annabi yana faɗa wa Sayyidina Umar, ya ce da Annabi Musa zai dawo duniya, ya ce ma wasi ahu illa tibai, dole ni zai bi. Annabi Musa, ka san dai Annabi Musa yana gaba da duk waliyan duniya, dan annabi ne kuma manzo ne, kuma yana cikin ulul azmi minar rusul. Da zai dawo yanzu sai ya bi sunna. Ba zai ce abin da Allah ya sanar da shi da shi zai aiki da shi ba. Dole sai ya dawo ya bi sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu. To wace hanya ta saura maka banda sunna? Idan Allah ya azurta ka da sunna, gode wa Allah, ko bai baka kuɗi ba ya gama maka ni'ima. Kana kan sunna, Ahlus sunna, gode wa Allah, ni'ima ta riga ta gama. Shine ma'anar summa lam yartabu. Allah ya ce wa idza du'u ila Allah wa rasulihi li yahkuma bainahum idza fariqun minhum mu'ridun wa in yakul lahum al-haqq ya'tu ilayhi mud'inin afi qulubihim maradun am irtabu am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu bal ulaika humuz zalimun.
Allahu akbar.
Allah madaukin sarki ce an kira su zuwa ga Allah da manzo, Ku zo ga Qur'ani, ku zo ga hadisi. Kun ce fari ne, mun ce baki ne. Kun ce dogo ne, mun ce gajere ne. Kun ce siriri ne, mun ce kakkaura ne. Rigima ta cakuɗe. Me amfanin mu ta rigima? Mu yadda Qur'ani da sunna su raba rigimar mana. A duba Qur'ani, a duba sunna, abin da Qur'ani da sunna suka faɗa. Ku ku bi, mu mu bi, magana ta ƙare. Idza fariqun minhum mu'ridun, akwai wanda ba za su yadda ba, za su juye bayan ji Allah. Irin wayannan mutanen ne Allah yake magana akan su. A aya ta gaba ya ce a fi qulubihim marad, akwai ciwon munafurci ne a cikin ransu. Amirtabu, ko kuma suna da shakka akan annabi gaskiya ne, ko suna da shakka akan Qur'ani daga Allah yake. Am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasul, ko kuma suna jin tsoron Allah da manzo za su zalunce su, Allah da manzo za su zalunci wani. Allah ya ce bal ba haka lamarin yake ba, ulaika humuz zalimun, wa'annan su ne azzalumai inji Allah madaukakin sarki. Wa zulmu idza utliq yu'na bihi shirk, in an kawo kalmar zalunci a saki haka, shirka take nufi. Ana nufin wayannan mushrikai ne original, not photostat copy. Abinda aya take nuna mana kenan, mushrikai ne original, not photostat copy. Dole ka zama baka da kokonto, ka yadda ka sakankance, shine al-yaqin al-munafi li shakk. To an samu haƙuri la ilaha illallah ka da uku. An gane wannan? Na'am. To yanzu ka san ma'anar ta haƙuri da ɗaya. Eh? Asidik da gaske kake. Haƙuri na nawa? Biyu. Al-yaqin. Ka sakankance. Haƙuri na nawa? To akwai na huɗu da yafi wannan wahala. Shine al-inqiyad. Eh? Ka ɗaurawa wuyanka igiya, ka miƙa wa la ilaha illallah, ka ce ta ja ka duk inda take so ta kai ka, kai baka da rajista. Akwai wahala nan ko babu wahala? Akwai wanda za ta ja shi daga shi nan sai cije shi bandan. In ya ga ta ja shi ta yi da shi sai ya cije ce ba zai je ba. Wannan haƙuri na huɗu ya kare, la ilaha illallah ba za ta buɗe ba. Dole sai ka yadda an ce la ilaha illallah ne ta kawo, an gama. Da an ja ma aya an gama. An ja hadisi rawahul Bukhari an gama. Amma ga mutum ka ja aya ya tsallaka, ka ja hadisi rawahul Bukhari ya tsallaka, rawahu Muslim ya tsallaka, Turmuzi ya turmushi hadisi, wannan yana da matsala. Yana da me? Yana da matsala. Ba a samu me ba al-inqiyad. Sai ka jawo mutum hadisi ingantacce ya ce da ka tala gafarta malam, ba wai na karyata hadisin ba ne. To amma ne Imam, to amma ne ya amma Allah ya faɗa, annabi ya faɗa, an gama ko ba gama ba? An riga an gama. Inna ma kana qaulal mu'minin idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Sai Allah ya ce mai wa ulaika humul muflihun. Wa ma kana lil mu'mini wala mu'minatin idza qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Wa liyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa la tubtilu a'malakum. Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum. Amma fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila man? Ila Allah wa rasulihi. Da ulil amri an wuce jurisdiction din su. Farduhu ila Allah war rasul. Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un wa la takunu kalladhina qalu sami'na wa hum la yasma'un inna sharra ad-dawabi 'inda Allah summul bukum alladhina la ya'qilun. Aw ta'ala Allah ya alladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi. Abinda wayannan ayoyi gaba ɗaya suke nunawa shine mai imani dole ya miƙa wuya in Allah ya faɗa an gama. Da la ilaha illallah ta zo da hukunci, ya miƙa mata wuya, shine al-inqiyad.
To fa wannan ita ce gaskiya wacce daga kinta sai bata, daga bakin jagoran da'awa Sheikh Kabiru Haruna Gombe. A da haka masu irin wannan tunanin sai a canja tunani in har gaskiya ake nufi, in kuma kafircin ake so a je a ta yi, Allah ya tana da wutar jahannama ga kafirai. Wutar jahannama mai faɗi ce ga duk wani ɗan iska, yayi ya gama zai tafi yanda Fir'auna ma yayi ya tafi. Duk wani mai Shubha zai tafi. Nawalu Sa'idi yar Misra wacce ma ta riƙa cewa alloli ba ɗaya ba ne. Kuma bar duk sanya mana jawabin Sheikh Nasiru Abdulkadir Goron Dutse domin ku ji yanda ya ba da labarin wani bawan Allah wanda ya mafarkin an yi sama da shi. A sama ɗin ya ga abubuwa guda biyu masu ban mamaki wanda gaba ɗayansu suna fassara abin da muka faɗi ne, suna komawa zuwa ga martani ga masu irin wannan tunanin na cewa wanda bai bi musulunci ba zai iya shiga aljanna.
Bawan Allah ya mafarki an tafi da shi sama. Da aka je sama sai ya dinga ganin waɗansu manya-manyan shuka-shuka, manyan gidaje da masu alfarma. Idan ya leƙa baya so a ce taho daga wurin saboda kyansu da tsarinsu. Sai ya sake ganin wani wanda ya fi wannan. Ana ta tafiya da shi sai aka kai shi kuma sai ya faɗo wani wuri, sai ya ga wasu irin gidaje kamar gidan ƙasa. Ana nan ana nan, a can yana cewa gidan suwaye wani, ana cewa gidan wasu ne. Ana nan ana nan sai ya faɗo wani gidaje, takwarkwasassun gidaje, lalatattun gidaje. Sai aka ce ka gana ka nan. Ya ce a haba, wuto gidajen manya-manya masu ban sha'awa. Sai ai duk wanda wancan gidajen da kake gani, duk wanda ka gani daga can duniya ya turo da abin da ake gina masa shi. Kai kuma abin da ka turo kenan. Iya naka abin da ya zo kenan wanda aka gina maka. Amma nan da kake gani sarari ne, ba komai a cikinsa. In ka ga gini daga duniya aka gina. Yaya? To yanzu ‘yan uwa, saboda Allah, a ce ga wannan fursar muna da ita, muna da rai, muna da lafiya, muna da damar mu ƙara martabar mu a wajen Allah, amma duk mu tsaya mu zauna.
Allahu akbar. To jama'a sai a dage da aiki. To kaga idan haka ne kuwa duk wanda bai bi Annabi Muhammad ba, bai yi sallah ba, bai azumi ba, ya mutu, to me gina kan san ba wuta jahannama ba. Allah ka tsare mana imanin mu, ka sa mu cika da imani. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.